Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa, wanda a yanzu haka mai sauraro za ku ji abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Faransa. Wanda a yanzu haka idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe a dangane da lamarin. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa, wanda a yanzu haka mai sauraro za ku ji abubuwan da suke faruwa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Faransa. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka tun bayan juyin mulki da aka gudanar a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Nijar ta raba gari da ƙasar Faransa sakamakon abubuwan da yake faruwa a tsakaninsu. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito sun yi magana a dangane da lamarin da ya faru a halin yanzu tsakanin Nijar ɗin da Faransa. Wanda a yanzu haka mai sauraro ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda lamarin ya kasance, domin mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan lamarin. Ga cikakken rahoton ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton ka saurara.
Je Nijar, inda hukumomi a Nijar ɗin suka sauya sunan cibiyar raya al'adu ta ƙasar da kuma Faransa, mai suna cibiyar al'adu ta Jean Rouch, inda yanzu ta koma cibiyar al'adu ta Mustapha Alasan. Mutanen da dukkanin su biyu ƙwararru ne a fannin tsara fina-finai, musamman na sinima. Tuni dai wasu a Nijar ɗin suka fassara hakan da cewa wato zaman tankiya da ake samu ko kuma ake tsakanin Nijar ɗin da Faransa ke musabbabi. Wakilin mu a Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da ƙarin bayani.
An kirkira wannan cibiya ta kula da raya al'adu a ranar 9 ga watan Fabrairu na 1963, inda aka kaddamar da ita a shekara ta 1965. Kuma wannan gida na raya al'adu na Faransa da Nijar yana kallon babban gidan kallo na zoo na Yamai da ake kira Musée National. Inda sama da shekaru 60 wannan cibiya ke ɗauke da sunan cibiyar al'adu ta Faransa da Nijar, wadda daga bisani ta ɗauki sunan cibiyar al'adu ta Jean Rouch, wani ɗan ƙasar Faransa da ya zaɓi ya yi rayuwarsa a Nijar, wanda a yanzu cibiyar ta canza suna zuwa cibiyar raya al'adu ta Mustapha Alasan. Muhammad Al-Kabir shine shugaban ƙungiyar masu gabatar da fina-finai ta ƙasa, ya ce tun da Nijar ta ƙudiri aniyar samarwa kanta 'yanci a kowane fanni, hakan daidai ne.
Kasan bambancin ita wannan centre kin na Niger ta bambanta da sauran na ƙasashe kamar su Burkina Faso, waɗanda Institut Français ne ko kuma Centre Culturel Français ne. Mu a nan Niger, Centre Culturel Nigero Français ne. Ko da yake sun juya ta suka ce Franco Nigerian, saboda a asalinta ma da aka gina ta ba Faransa kaɗai ba ta gina ta. Niger ta ba da kuɗinta, kuma Faransa ita ma ta ba da kuɗinta, aka yi haɗin gwiwa.
Da dama dai daga cikin masu kula da harkokin al'adu, musamman ma 'yan wasanni na al'adu da sauran waɗanda ke bibiyar lamarin daga nesa, na ganin tamkar an yi wannan sauyi ne cikin fushi dalilin cece kucen da ke tsakanin Nijar da Faransa, inda wasu suke ganin cewa ai duk wanda ya san Mustapha Alhassan da yanzu aka saka sunansa a wannan cibiya ta raya al'adu ya san hakan shine daidai. Ashiru Waje jami'in kula da raya al'adu ne a jamhuriyar Nijar.
Mustapha Alhassan ya taka rawar a zo a gani fiye da yadda kake zato. Shi ne wanda ya yi réaliser ɗin Tula, Le Génie de l'eau.
Ka duba ga wannan aikin da ya yi. Bayan shi ya yi abubuwa daban-daban, har ma akwai wani lokaci waɗanda suke kallon tele suna ganin lokacin da ake sa wasu kanangaru, wani kwaɗi da wasu mene da suna kokowa kamar yadda ake da san anime na television. Mustapha Alasan wannan shine ya ba da horo, akwai mutane da yawa waɗanda suke tare da shi, waɗanda ya koya ma kuma suna amfani da abin.
Tuni dai masu lura da al'amura da sanin yadda ma'aikatu na ƙasa ke gudana na ganin cewa akwai babban ƙalubale a gaban gwamnati da kuma waɗanda ta sanya domin jagorancin wannan cibiya, ta yadda za ta ci gaba da aikin ta na raya al'adun ƙasar ta Nijar kamar yadda ta kamata ba tare da cibiyar ta ja da baya ba. Muhammad Al-Kabir ɗan ƙungiyar farar hula ne kuma mai tsara fina-finai, ya yi tsokaci kan wannan batu.
Saboda mu yanzu mun ce muna so mu ƙwace kanmu, mu samu incin kanmu. Kenan duk wani lalatattar tahiya na da da ake yi ya kamata mu goge ta, mu gwadi da mu ma ba nasaru ba ne ke kiwon mu, mu ma kiwon kanmu muke kuma cin gashin kanmu muke. Kenan ya kamata mu ma mu ba da misali mai kyau, kuma wannan sai kowa ya kama jiki, gwamnati ta kama jiki ta sa dukiya mai kyau, kuma waɗanda aka ba ma amanan jagorancin wurin su diba da amana ne da kuɗin 'yan ƙasa ne ake nan gasawa. Kenan ya kamata a jajirce domin tahiyar santarkin yayi.
Ga waɗanda suka san mutanen biyu dai, marigayi Jarush da shi marigayi Mustapha Alasan, irin su Farfesa Sale Bube Bali, malami a Jami'ar Abdulmumuni ta birnin Yamai, kamar yadda ya rubuta a shafinsa na Facebook, ya ce abokan juna ne na fiye da zato, domin kuwa shi Jarush ya rasu ne bayan wani hatsarin mota, lokacin kuma yana tare da Mustapha Alasan. Don haka abin kumya ne yin cece kuce kan cancantar sunayen mutanen biyu ga wannan cibiya.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito sun bayyana cewa ƙara da suka yi baran-baran da ƙasar Faransa, domin kuwa ta saka musu takunkumai da yawa. Sakamakon idan ba za ka manta ba, ka san cewa kuɗin da suke amfani da shi a ƙasar Faransa ake buga shi. Kamar yadda shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ya fito ya bayyana wasu abubuwa a dangane da abubuwan da ƙasar Faransa take musu, wanda take mayar da ƙasarsu baya. Amma sakamakon rabuwar da suka yi da ƙasar Faransa, hakan zai kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Hakan ne sa mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suke ta murna tun bayan juyin mulkin da aka gudanar da kuma baram-baram ɗin da suka yi da ƙasar Faransa, domin ba tun yanzu take addaba musu ba. A yanzu haka mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, me za ka iya cewa a kan wannan rahoton da ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe? Domin ko mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan lamarin. To mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a kan wannan lamarin. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kada ya kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta dai ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mu gode.